Jama'a, tun bayan barra'anta kaina da gidan Gawuna da aka yi, mutane suke ta so na yi magana, suke so su ji amsata. Amma na bar su, ban ce komai ba, ina jiran irin wannan ranar ta zo, domin a wannan ranar ne za ku iya fahimtar what is going on, kuma menene abin da ya sa Ɗan Baba ya abubuwan da ya a baya, kuma abin da kuka yi min adalci ne ko kuma zalunci ne kuka yi min shi. Na farko, ga waɗanda ba sani ba, shine wani rubutu ya karaɗe midiya na dukkanin ilahirin shafukan 'yan social media wanda suke cikin gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, waɗanda suke a mazauni a makwancin cewa su yaran Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, wanda kowanne a fejinsa aka ba shi umarnin wallafa cewa an bar ra'anta Ɗan Baba da Gawuna bisa umarnin wasu jigajigai a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, waɗanda suke kallon su su ne shafaffu da mai, su ne masu ruwa da tsaki a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Alhamdulillahi, a wannan lokacin na karɓi wannan dakatarwar, kuma na karɓi wannan barra'antarwar hannu biyu, kuma na girmama wannan dakatarwar da suka ayyana ta a matsayin cewa ni wannan abubuwan da nake a social media wai abubuwa ne da za su taɓa martaba da muhibbar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wasu kuma suna kallon cewa waɗannan abubuwan da nake masu za su sa a hana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna takara a cikin jam'iyyar NDC. Wanda ni na sani idan dai dan ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, na san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba zai kalli Ɗan Baba a matsayin matsala, Ɗan Baba a matsayin wanda zai hana shi a bashi takara ba. Domin na san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da tsantsar zuhudu, na san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da zallar tsagwaron miƙa lamuransa ga Allah Subhanahu wata'ala, wanda ya yarda da cewa Allah ne mai yi, Allah ne mai hanawa. Amma abin takaici, abin bakin ciki, sai ga wasu daga cikin gidan wai suna alakanta nasarar da ni ko kuma rashin nasarar da ni. Abin dariya, wai a kare ya kashe ragon layya. To bari in ba ku martani, domin lokacin martanin yayi. Na tashi da safen nan sai nake kallon wannan rubutun gidajen jaridu suna ɗora cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi fatali, ya yi watsi da tayin sanata da tayin mataimakin gwamna da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya masa. Sai na ce to an zo gurin kuma an ƙaraso gurin. Yanzu ne lokacin da mutane za su gane me Ɗan Baba yake nufi a baya. Yanzu ne za ta ƙara tabbata cewa lallai Ɗan Baba, duk waɗanda suke wannan ragin da waɗannan abubuwan, ba wanda ya kai su ƙaunar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, domin ni na zamo mikiya mai hangen nesa akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Tun daga lokacin da na ce ba zan shiga jam'iyyar NDC ba, ban faɗi dalili na ko hujja ba. Dalili shine na tabbatar da irin zagon ƙasan da ake yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a gidan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na tabbatar da irin mugun nufin da ake da shi akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan ta hana ni shiga cikin jam'iyyar NDC. Ni ba lokal ɗan siyasa ba ne. Idan kai kana siyasa a cikin unguwarku, a layinku, a gidanku, ko a gidanku ba ko a unguwarku ba kowa ne san ka ba, ko a unguwarku baka isa kai magana kowa ya ji ka ba, ya za ka haɗa kanka da ni da nake national level, nake jin duk wata kunta da saƙa, wani zubin da mu za a rufe ƙofa a kullo wasu abubuwan a tukunkuno su a watso su? Na zo na faɗi magana har ka dinga inkari, kana tura yara su je su bar ra'anta wai ni da gidan Gawuna. Jama'a, dalilin fa da yasa aka ce an dakata, wai an janye da an me yake so an bar ra'anta Ɗan Baba da gidan Gawuna shine na fito ina rigima, ina fitina, ina cewa idan aka ci amanan mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, za a ga abin da za a yi. Kuma na fito ina faɗin cewa Dr. Me yake suna Rabi'u Musa Kwankwaso bai da shiri na ya ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna takarar gwamna. Yau me ya faru? Yau ga magana ta fito fili, kuma 'yan gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna waɗanda suka bar ra'anta kansu da Ɗan Baba suke rubutu wai suna faɗin cewa a yi adalci. Haba da Allah da Annabi. Akan fa wannan abin kuka ce kun bar ra'anta da gidan Gawuna. To ku kuma yanzu wa zai bar ra'anta ku da gidan? Tunda irin abin da na zo nake yi din da shi kuke yi. Amma me abin da nake so ku fahimta shine, shi fa karatun yana ɗanyi ake lankwasa shi. Kuma ita wannan siyasar, idan ka zama dolo sai a mai da kai shashasha. Wannan ta saka muka fito muka tsaya tsayin daka saboda ƙauna da soyayyar da muke wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ban tsaya a tunanin yau ba. Nakan iya yin tunanin wata 2, wata 3, me zai faru da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, me za mu iya mu gyara shi, me za mu iya mu fito mu tsawatar akai kar aiwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna rashin wannan adalcin. Amma abin takaici, ni ne fa na zamo Ɗan Baba, ɗan midiya guda tilo da babu kamarsa a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ɗan midiya tilo da a cikin jihar Kano idan kana magana 'yan midiya, ƙarya ka fi mu in ba mu fi ka ba. Ɗan midiyar da ke tafiya international, in fita ƙasar da ba tawa ba ma an san ni, an yaba min, na ci albarkacin midiya, na tafi state ɗin da ba nawa ba, na ɗauko ɗan takara na tallata shi, duniya ta karɓa. Shi kuke faɗin wai kun bar ra'anta.
Yo to ko ɗan iska ne ni, ai ko adana nika ajiye ɗan iskan ka dan ɗan iskan wani. Amma mafi girman sakayyar da za ku min a wannan lokacin da na hango wannan matsalar, na hango wannan ramin da za a faɗa, shine ku fito ku bar ra'anta kanku da ni. Tun daga wancan lokacin kawai, tun da aka ce an bar ra'anta, akwai wanda ya ƙara contacting ɗina akan wani abu guda ɗaya? Na san za a zo nan gurin, kuma na san akwai wannan matsalar. Wannan matsalar ta sa kuka ga ina bara'a, ina wulaya, saboda tsantsar soyayya da nake da Nasiru Yusuf Gawuna. Wa ya sai mun waya? Wa yake ci da ni? Wa yake sha da ni? Wa yake samun data? Wa yake kula da al'amura na tsawon shekara da shekaru? Duk ba ku bar ra'anta kanku da ni ba sai a wannan karnin da na hango matsalar da za ta iya cinye ni ta cinye ku. Daga ƙarshe, wannan bidiyon part 1 ne, akwai bidiyoyi, akwai maganganu, kuma akwai lokacin magana. Daga ƙarshe, korarwa ko dakatarwa da kuka ce kun na karɓe ta. Tun daga wani tangible mutum daga gidan da Nasiru Yusuf Gawuna da ya iya bugo min waya ya haƙurƙurtar da ni ko ya ce a'a, abin da aka yi ba daidai ba. Kaga an yi min wannan wulakancin ne, an min wannan tozarcin ne saboda me? Dukkanin ku kuna da goyon baya da haɗin kai, kuma kun yadda kun amince cewa abin da nake ba daidai ba ne. Saboda ga wuri ga waina, akwai lokutan magana kuma za mu zo mu. Ni dai na san soyayya da nake da Nasiru Yusuf Gawuna soyayya ce nake yin ta saboda Allah da Annabi, kuma wannan soyayya da daraja da mutuntakawa da uba da na ɗauki shi daga nan har duniya ta naɗe, wannan matsayin nasa yana gurina. Amma tun da kuka bar ra'anta na ɓangaren siyasa, na karɓa hannu biyu kuma na cike wannan takardar.